Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Halittar Allah Ce, wallafar Ruqayya Ibrahim Lawal. Suna tsaka da haka ne Alhaji Misbahu ya shigo falon da sallamarsa. Ganin baƙi ya saka ya tsaya suna gaisawa. Kwatsam idonsa ya faɗa kan Abdul. Fiddo ido waje yayi ce, Abdul ɗana, kai ne? Da sauri Abdul ya taso ya rungume shi suna ta murnar haɗuwa. Domin baya manta Baba Misbahu duk ya fi jinsa a jiki da nuna masa ƙauna. Nan fa falo ya rikice da murnar dawar Abdul, sai hira ake yi. Tana Alhaji Munir ya watsake kamar ba shi ke kwance mintuna 30 baya ba. Sallama suka jiyo daga ƙofar falon ta cikin gida. Kowa ya maida hankalinsa don ganin mai shigowa falon. Wata kyamurarrar mace ce ta kunno kai cikin ɗakin. Da farko idan ka ganta za ka ɗauka lafiyayya ce, sai ka ƙare mata kallo za ka ga alamun motsuwa tattare da ita. Shigowa ɗakin ta yi tana ƙarewa ɗakin kallo, can kuma sai ta ce, ina yininku? Tana faɗa tana yar dariya tare da jujjuya kai. Lafiya ƙalau suka amsa suna binta da ido. Da ƙyar Hajiya Fatima ta shaida fuskar ta ce, Hajiya Hasina ce ko? Gyaɗa mata kai ta yi tana washe haƙora tare da faɗin, haka kuwa, uwar Kabiru ɗan sarki, ƙawar kula mai adashin sharri. Binta kawai suka yi da ido. Alhaji Munir ne ya yi yaƙe ya ce, ku yi haƙuri, kun ga tana muku abubuwa ko? Ta samu motsuwa ne tun lokacin da asirinta ya tono. Duk da cewa yanzu an samu da ƙarfin addu'o'i an ciyo kan matsalar tata, ta daina hauka, amma fa kanta ya riga da ya motsu. Da yake ni saki baya daga cikin tsari na, kuma na duba albarkacin zumuncin da ke tsakaninta da Hajiya Inna, shi yasa nake zaune da ita har kawo yanzu. Jama'ar da ke falon baki ɗayansu sun ga imanin Alhaji Munir da ya iya zama da Hasina har yanzu, duk kuwa da irin abubuwan da ta aikata masa. Sai a lokacin ne Abdul da fargaba ta hana shi juyowa ya kalli Mamma, ya juya ya ƙura mata idanunsa ɗaya yana kallonta. Tana yin arba da shi ta yi wata uwar zabura ta miƙe za ta bar ɗakin. Alhaji Munir ya ce, dawo ki zauna, kin ga kainuwa da shan Allah ko? So saƙeya ta dinga yi duk ta gama kunyata. Nan ta shiga roƙon gafara Abdul tana cewa, Abdul ka yafe min sakamakon cutar da kai da na yi, yau ga yanda rayuwata ta dawo. Dan ma Allah ya haɗa ni da miji mai yawan haƙuri da yafiya, da yanzu ban san inda zan kasance a rayuwata ba. Abin da ya faru da ni yanzu ya isa ishara ga masu hali irin nawa. Son zuciya da bin bokaye babu inda yake kai mutum sai tafkin nadama. Dama 'yan magana sun ce kowa ya hau motar kwaɗayi babu inda za ta sauke shi sai tashar wulakanci. Tana gama faɗa kuma abin nata ya motsa ta hau dariya. Duk mutanen ɗakin sun tausaya mata, amma banda Hajiya Fatima da ta tuna rashin mutuncin da ta yi musu lokacin da suka zo karɓar yaronsu. A cewar ta komai ya same ta ita ce ta jawo kanta. Daga nan Hasina ta yi musu iso zuwa ciki, ta saka 'yan aiki su kawo musu abinci da abin sha. Bayan kowa ya wadatu, aka kuma haɗuwa a tsakar gidan. Ƙatuwar tabarma aka shimfiɗa musu, kowa ya zazzauna. Yaran kuma an bar su a falon Hasina suna barci saboda gajiyar tafiya. Nan fa Abdul ya gabatar wa da Alhaji Munir da sabbin iyayensa, kuma ya ba su labarin irin kulawar da suka bashi tun lokacin da ya haɗu da su. Alhaji Munir ya yi musu godiya sosai. A nan kuma Abdul ya shiga ba su labarin ukubar rayuwar da ya sha tun lokacin da ya buɗe ido ya gan shi a jeji har zuwa ranar da ya haɗu da Alhaji Salim. Masu saurin kuka a cikinsu har da hawaye jaɓe-jaɓe, ba ma kamar Hajiya Fatima da take ganin ita ce silar zamansa mabaraci. Alhaji Munir da Musbahu kuwa sun ma kasa kukan, tsananin tausayin yaron ya cika musu zuciya. Shi kam Abdul ya sha gwagwarmayar rayuwa tun lokacin da aka haife shi, bai san daɗin rayuwa ba sai bayan haɗuwarsa da waɗancan mutane. Daga bisani Abdul ya ɗora wa iyayensa da labarin yadda aka yi aurensa da Sabira da zamansu mai daɗi da suke yi har kawo yanzu da take da ciki wata 9. Kuma ya ba su labarin nasarorin da ya samu a rayuwa. A nan yake gaya wa abbansa yanzu haka yana aiki da bankin First Bank da ke Lagos. Kuma ya kware a harkar gyare-gyaren kayan lantarki, duk da yanzu baya samun damar yi, amma dai ya buɗe shago a kasuwa a can Lagos ɗin, inda ya tara yara ya koya musu yadda ake gyara tun kafin ya gama jami'a. Yanzu haka suke kula da shagon gyaran, bayan kowane wata 3 sukan yi zama a cire riba da uwar kuɗin su.
Sannan kowa ya cire masa nasa haƙƙin, domin yanzu shagon ya zama kamar wani kamfani ne, ba iya rediyo ba, har wayoyi suna gyarawa da sauran kayan amfani da wuta. Allah ya azarta shi da fasahar gyare-gyare, ɓangaren ilimin boko da addini kuma ba a cewa komai, abin kam sai hamdala. Ranar da yi kusan kwana suka yi ana ta hira tsakanin Alhaji da bakinsa. Washe gari yayi Misbahu ya kwaso iyalinsa suka zo har nan gidan suka gaida baki, daga bisani suka ɗunguma zuwa gidan Yaya Biliya don su duba shi da jiki. Wannan karan har da Alhaji Munir aka je gidan. Yaya Biliya ya sha kunya ganin Abdul da Munir, har ɓoye fuskarsa yake yi don kunya. Abdul ya yi matuƙar tausaya wa yayan mahaifin nasa, ganin mutumin da ya sani hamshaki mai cikar zati ya koma wani irin yamatsatsen tsoho. Wancan gidan nasa na 'yan gayu ma yaransa sun siyar da shi sun sai masa magani, a cewar su ba za su iya ci gaba da kashe dukiyarsa a banza da wofi ba, dama ya mutu kawai sun huta. Saboda haka yanzu a yashe yake cikin wani gidan wanda ko filasta babu, gidan ba shi da bambanci da kango, sai wannan matar tasa kaɗai ita ce ta ci gaba da jure zama da shi tana jinyarsa. Babu yanda yaran ba su yi ba dan ganin sun raba mahaifiyarsu da wannan wahala ta jinyar nakasashen ubansu, amma ta ƙi. Ranar Yaya Biliya ya sha kuka, ya nemi gafarar Abdul da ta ƙaninsa Munir. Munir ya ce babu komai yaya, idan ta ni ne na yafe maka tunda Allah ya dawo min da ɗana. Dama zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shaho sai yayi. Gashi dukiyar da kuka yi wa wasu a kanta yau an waye gari ba ku da ko sale a cikinta. Tawon ma da na tara duk ta kusan karewa wajen nema wa kaina magani. Wannan gidan kaɗai ya rage min. Sai ɗan abin da ba a rasa ba. Abin da muke ci ma rufin asirin Allah ne sakamakon zama da mutane lafiya. Duk wanda zai zo gani na sai ya kawo min abinci. Shi yasa har yanzu babu wanda ya gane ina cikin matsala. A ranar Yaya Biliya ya ƙara gane duniya budurwar wawa ce. Babu abin da ya fi bashi mamaki irin jin labarin baiwar da Allah ya yi wa Abdul da kuma yadda ya samu kyakkyawar mata kamar wannan duk da munin halittarsa. Bayan komawarsa gidan Alhaji Munir da dare, labarin rasuwar Alhaji Biliya ya same su. Sun kaɗi matuƙa da wannan mutuwar ta farar ɗaya bayan ɗazu-ɗazun nan suka rabu da shi. Dama Yaya Sunusi ya rasu shekaru 2 baya. ‘Yarsa nakasasshiya kuwa tana nan ta zama ‘yar budurwa amma babu hanci. Lokacin da labarin mutuwar ya riski Alhaji Munir ya girgiza sosai, ganin cewa a yau ya waye gari duka ‘yan uwansa da ya taso tare da su sun ƙare, sai Yaya Misbahu kaɗai ya rage masa. Ya kuma tuno duk irin badakalar da ‘yan uwansa suka shirya masa akan abin duniya. Yau gashi an waye gari babu ko ɗaya a cikinsu, kuma za su je can su tarar da hukuncin abin da suka aikata. Duk da cewa shi kam ya riga da ya yafe musu duka, amma bai cire ran ko sun cutar da wani ba, ba tare da haƙi ba, tunda dai mugunta halayyarsu ce. Nan take tana da huɗubar mahaifinsu ta ƙarshe a gare su da ya yi musu wasiya da haɗin kai da riƙe gaskiya da amana. Nan take ya shiga yi musu addu'ar samun rahama dukkaninsu, tare da fatan su da suka rage su samu cikawa da imani. Bayan sati ɗaya da zuwan su, Mahmud ya tattare yaransa da matarsa har ma da hajiyarsa suka koma Kaduna domin hutun da ya ɗauka daga wurin aiki ya ƙare. Amma a nan suka bar Abdul da matarsa, dama tuni su Alhaji Salim suka koma Legas. A ranar da suka tafi ko isa ba su yi ba, Allah ya sauƙi Sabira ta haifi ‘yarta mace Santaleliya Farasol mai kama da mahaifiyarta sak. Sai hoton ‘yar Abdul ya tura musu tun suna mota. Murna a gurin Alhaji Munir ba a magana. Har ya kai ga samun jika kuma mace, abin da bai yi zato ba. Ranar suna aka yi shagali, yarinya ta ci sunan mahaifiyar Abdul wato Zulaiha, ana kiranta da Mama. Hajiya Fatima bata dawo suna ba, amma ta kira danginsu na Taraba ta gaya musu. Haka suka yi mota-mota suka zo Sokoto suna. Yaran da suka guda a lokacin haihuwarsa da ƙuruciyarsa yau shine suka zo tayawa murna. Bayan komai ya nutsa ne ya saka hannun jari a kasuwancin da mahaifinsa yake yi. Duk da yanzu mahaifin nasa ba zai iya yi kamar da ba, sai dai wasu ya nemo domin a yi masa kasuwancin. Bayan shekara 5 Alhaji Abdulrazak ya zama cikakken ɗan kasuwa. Dukiyar mahaifinsa ta dawo fiye da da domin shine mai kulawa da ita. Tuni ya bar aikin bankin da yake yi a Legas ya dawo Sokoto domin ya zauna tare da mahaifinsa. Ko ya mantar da shi damuwar da ya shiga a baya dalilin rashin sa kusa da shi. Hasina ita ce ta ci gaba da kulawa da Sabira da Mama har tsawon wannan lokacin, duk da abin nata yana motsawa lokaci zuwa lokaci, amma tana matuƙar son Abdul da 'yarsa Mama. In ta tuna abin da ta yi masa a baya har kuka take yi. Dawowar Abdul garin Sokoto ya dawo da farin cikin tsohonsa tamkar da. Haka ya ci gaba da kulawa da kasuwancin da yake yi a Legas ta hanyar amintattun yaransa. A nan garin Sokoto ma ya buɗe wani reshe da ake gyare-gyaren a kasuwa har ya zamana ya yi ƙaurin suna a harkar. Kowa baya son gyara sai na shagunan bawan Allah kamar yadda ya yi musu take. Mahaifinsa ya so ya koma aikin banki a nan, amma ya ce ya yi haƙuri kawai, aikin banki yana kawo kuɗi tabbas.
Amma baya ba wa mutum cikakken lokacin da zai iya kulawa da iyalansa. Gashi kuma dukkaninku kuna buƙatar kulawa ta musamman. Jin haka yasa dole Alhaji Munir ya haƙura. A ranar da ya koma, su aljani Barkuza suka zo yi wa Abdul bankwana na ƙarshe da alƙawarin za su fita daga rayuwarsa tunda yanzu ya samu cikakkiyar nutsuwa. Abdul ya yi musu godiya sosai cikin dauriya ba tare da ya nuna tsoro ba, da yake a siffar mutane suka zo musu. Alhaji Munir ya ƙara cika da tsananin mamaki kuma ya ƙara jaddada girman Ubangiji da ya ba wa waɗannan bayi nasa damar zama kariya a rayuwar tilan ɗan nasa. Bayan wasu makonni hawan jinin Alhaji Munir ya tashi, ba ɓata lokaci Abdul ya kai shi asibiti. Isarsa asibitin ke da wuya ya cika tun ma kafin likitoci su zo. Abdul ya shiga tsananin tashin hankali da faruwar wannan al'amari. Ya fi sati 3 a kiɗime babu nutsuwa, da ƙyar aka ciyo kansa ya dawo daidai. Yanzu kowa ya ƙare a dangin mahaifinsa sai Baba Musbahu kawai, shi ma shekaru sun ja, lokaci kawai ake jira. Shi ne ya maye wa Abdul gurbin Alhaji Munir. Maganar dukiyar Alhaji Munir kuwa ba a sha wani wahalar rabon gado ba, kasancewar Abdul ne kaɗai tilan ɗansa kuma ɗa namiji. Wata rana Alhaji Abdulrazak na zaune shi shi kaɗai a ɗaki yana tunanin yadda rayuwa ta dawo masa. Wai yau shi ne mamallakin wannan dukiyar wacce tafi wacce aka so a salwantar da ransa a kanta. Dangin mahaifiyarsa da suka juya masa baya da mutanen da suka kyamace shi a baya su ne suke neman ƙulla alaƙa da shi a yau. Yau shi ne ya wayi gari da mata har da 'ya'ya biyu, duk cikin abubuwan da Allah ya mallaka masa. Nan kuma ya shiga tuno hukubar da ya sha lokacin da bai san kowa ba. A bayyane ya ce, "Alhamdulillah, Ubangiji na, godiya ta tabbata a gare ka. Na gode da ni'imomin da ka yi min, kuma ka azurta ni da haƙuri a lokacin da ka jarabce ni ban kauce hanya ba. Yau gashi ina ganin ribar haƙuri na." Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan labari mai taken Halittar Allah Ce, wanda Rukayya Ibrahim Lawal ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan labari ya zo gare ku, kuma za ku yi amfani da darussan da ke ciki, alkhairan da ke ciki Allah ya sada mu da su, aka san haka kuma Allah ya yafe mana. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar wannan shiri, musamman Mujtaba Abdulrahman, Khadija Bashir Dabai da kuma Nasir Gambo Abubakar. Zainab Mai Agogo ke cewa sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon labarin na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade